الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargomari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Juma'a 22 ga watan Safar, shekara ta 1445, wadda kuma shine zo daidai da 8 ga watan tara, miladiya ta 2023. Karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari, za mu tashi babi na 146, babul la'ani, babin da zai karantar da mu me matsayin tsinuwa a musulunci. Abu kaɗan, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka. Me matsayin wannan tsinuwa da yawan tsinuwa a musulunci? Hadisi na 316. Haddathana Sa'id bin Abi Maryam, akhbarna Muhammad bin Ja'far قال أخبرني زيد بن أسلم عن أم الدرداء. أم الدرداء Allah ƙara mata da take cewa an Abi Darda, ta samu labari daga mijinta Abu Darda, qala qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Mijinta Abu Darda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal la'anin, mazala ya ce lalle ku sani masu yawan tsinuwa da Allah ya tsine, Allah ya tsine, masu yawan wannan ɗabi'a, la yakununa yawmal qiyamati shuhada. Mazala ya ce ranar kiyama ba za su zanto masu ba da shaida ba. Game da me ake nufi da ranar kiyama ba za su zanto masu ba da shaida ba, malamai sun yi fassara guda uku. A fassara ta farko malamai suka ce ranar kiyama Allah maɗaukin sarki zai kira mu mu ba da shaida akan annabawan da suka gabace mu. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Allah ya ce ya al'amarin zai kasance ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza ji'na min kulli ummatin bi shahid, a lokacin da kowace al'umma muka kawo mai ba da shaida a kanta. Mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam mu za mu zo mu ba da shaida akan al'ummun da suka gabace mu gaba ɗayansu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce ya al'amarin zai kasance ne yayin da muka kawo masu ba da shaida akan annabawa da suka gabace mu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu Allah madaukin sarki zai sanya mu ba da shaida akan gaskiyar annabtan annabawa da suka zo kafin manzon Allah. Annabi Nuhu, Annabi Dawud, Zakariya, Suleiman, dukkan su idan suka zo suka ce ya Allah, saƙon da ka ba mun isar, suwane suwane sun musulunta, wasu ba su musulunta ba, wadda ba su musulunta su ce a'a ya Allah, annabawan ba su zo mana ba. Allah ya ce ku annabawa waye shaidan ku? Za su ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai aka kawo mu sai mu ba da shaida akan wa'annan annabawan cewa sun isar da saƙon Allah. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan hakan nan muka sanya ka zanto al'umma matsakaiciya, litakunu shuhada 'alan nas, domin ku zanto masu ba da shaida akan mutane, wa yakun rasulu alaikum shahida, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida akan ku. A annabawan idan muka zo muka ba da shaida a kansu, Allah zai tambaye mu, to ku ya aka yi kuka san annabawan nan sun isar da saƙo na? Sai mu ce, ya Allah, ka faɗa mana cikin alƙur'aninka cewa an tura annabi Nuhu ga mutanensa, Annabi Salihu ga mutanensa, annabi Dawud ga mutanensa, Annabi Yusuf, Zakariya, duka an tura su ga mutanensu. Wasu ma ka ba mu labari da aka cakwakiya da su. Da haka wannan shirin na Ƙur'anin ka yasa muka ba da shi da cewa annabawan nan sun zo kuma su isar da saƙon, mutanen ne suka yi taurin kai. Idan muka gama ba da shaida gaba ɗaya akan annabawan, aka warware matsalar su, mu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo ba da shaida akan mu. Wa yakun rasulu alaikum shahida, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo ba da shaida ku kuma akan ku. To shine a nan wasu malamai suke cewa masu yawan tsinuwa ba za su zanto cikin wannan tawagar da za su ba da shaida cewa annabawan Allah da suka zo gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi da saƙon Allah, annaba mutanen garin ne suka yi taurin kai, su masu yawan tsinuwa ba za su zanto cikin wannan masu ba da shaidar ba. Ita ce fassara ta fari. Fassara ta biyu, su malamai suka ce ranar kiyama za a bar su zo su ba da shaidan. Lokacin da muka taho, tawaga kowa da kowa ya taho cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam aka taho, za a ba da shaidan, su ma za su zo cikin tawagar al'ummar manzon Allah. Amma sai su idan sun ba da shaida, sai Allah ya ce kai da kai da kai da kai da kai, a ware su, a ce ku kuma ba za a karɓi shaidar ku ba saboda kuma fasikai ne, ba ku da aiki sai ƙoƙarin nesanta bayan Allah da rahmar ubangijinsu. Allah ya tsine mutum shine Allah ya nesanta shi daga rahamar Allah. Da haka wannan abin da kake faɗi yasa saboda fasikancin da kai na wannan nesanta mutane daga rahamar Allah, sai a ce ka koma, ba za a karɓi shaidar ka ba. Fassara ta uku, malamai suka ce ba za su zanto shuhada ba a nan ba nufin masu ba da shaida ba, a shahidai. La yakunu shuhada, ba za su zanto shahidai ba ko da sun yi ƙoƙarin su yi shahada a filin daga don su samu aljanna cikin sauƙi, su samu martaba ta zama shahidai, Allah ba zai ba su wannan ba saboda wannan wata rahama ce ta Ubangiji ga bayinsa. Shi kuma wannan mutumin da ke neman shahadar, ai kullum aikinsa shine nesanta bayin Allah daga rahamar Allah. Me yasa yana nesanta bayin Allah shi za a bari ya samu? Wani ce fasahohi guda uku da shi sa wala shufa'a, manzala ya ce ba za su zanto masu ceto ba a ranar tashin kiyama. Ranar kiyama za a yi ceto, Allah madaukin sarki zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto, amma ceton fa wala yashfa'una illa liman irtada, sai ga wanda aka yadda masa sannan zai je ceton. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, babu wanda ya ceto a gaban Allah, a wajen Allah, sai da izinin Allah. Da haka Allah ne zai gaya maka cewa wane za ka yi ceto, sannan kuma ga wanda za ka je ka ceta, duka Allah ne zai tsara wannan. Da haka bayin Allah na ƙwarai za su yi ceto, mutanen kirki za su ceto. Mazala ya ce su wayannan masu yawan tsinuwa, amma abu kaɗan ka ce wani Allah ya tsine maka albarka, masu yawan tsinuwan ba za su samu wannan tagomashin ba, saboda wannan ai alfarma ce ta Ubangiji ta sama wa bayi rahamar Ubangiji. Kai kuma aikinka kullum shine ka nesanta bayin Allah daga rahamar. To me yasa Allah zai bari ka samar wa bayi rahamarsa, tunda a duniya so yi ka raba su da rahamarsa? Ko da kana kiyamar ba za a bari kai ceto ba. Dan inda kana da tunanin a baka dama ka ceci bayan Allah, me yasa za ka dinga tsine musu a duniya dan ka nesanta su daga rahamar Allah? Ba ƙaramin haɗari ba ne cewa Allah ya tsine, Allah ya tsinan nan, ba ƙaramin haɗari ba ne. Da haka duk abin da za ka yi da mutum ka kame bakinka. Idan mutum ya fusatar da kai abin da dole dole kana buƙatar sai ka masa addu'a, ka ce masa Allah ya shirye ka. Idan ya shirya, ai kai ma ka yi riba. Lokacin da ya lalace akan lalacewarsa, kai ma sai ka kasa bacci. Allah ya shirye mu. Hadisin 317. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة قال, Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanbaghi lis-siddiq an yakuna la'anan. Bai dace ga wanda ya kai matakin zama Siddiq mai yawan gaskiya kamar su Nana Maryam, ummuhu siddiqatun kana ya kulani ta'am. Nana Maryam daga matakin annabta Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah kafa billahi alima. Haka ne? Yawwa. Dan haka daga matakin martaba ta annabta to sai martaba ta siddiqiyya. Shi yasa Allah ya ce mahaifiyar Annabi Isa gyatumarsa wa ummuhu siddiqatun. Mahaifiyarsa gyatumarsa mai yawan gaskiya ce, siddiqa ce. Abubakar sai ake shi as-siddiq, mai cikakkiyar gaskatawa, ita ma mai cikakkiyar gaskatawa. To malamai suka ce me yasa manzon Allah ya ce la yanbaghi lis-siddiqi an yakuna la'anan? Bai dace ga mai yawan gaskatawa ya zanto mai tsinuwa ba. Mutumin da ya kai matakin da daga matakin annabta sai matakin su, ai ya kamata ya zanto zuciyarsa tana tausayin bayin Allah kar su faɗa bala'i. Ya kan zuciyar shi da wannan tausayin. Da haka ta yaya za a iya zanto to mutum da ya kai wannan matakin na bayin Allah kar su faɗa musiba, yana tausayin bayan Allah, yana jin kansu, yana ƙoƙarin ya ga sun tsamu daga hali na ƙaƙa na ƙayi, samu halin kwanciyar hankali, to kuma ta yaya zai dinga kore bayin Allah daga rahamar Allah? Shi yasa manzo Allah ya ce bai dace ba. Duk wanda kaga yana yawan tsinewa bayin Allah, to ka bincika shi wannan mutumin zuciyarsa a bushe take, saboda in fa ya san abin da yake faɗa. Amma za ka samu wani uban abu kaɗan, wane na ce ka yi ruwa ka ɗibin ba, Allah ya tsine ma. Akwai uban da ya ɗauki kalmar Allah ya tsine ma yadda ka san wani abu ne mai sauƙi da kawai kaman ya hure kiyashi, ya ce ɗan shi Allah ya tsine, ‘yar shi Allah ya tsine, waye Allah ya tsine. Akwai yarin da ke faɗa min cewa tsakaninta da mahaifiyarta, in dai za a yi magana ɗaya biyu na baki, idan bata tsine mata a rana ba sai ta tsine mata sau biyu sau uku. Tana gidan mijinta ma ta iya ta tsine mata albarka yarinyar. Kaga wannan kalmar da muke amfani da shi ga ƴaƴayenmu abu ne wanda za mu yi nadamar shi a duniya kafin ma a je lahira. Galibin lalacewar yara akwai gudunmawar iyayensu a ciki. Wani abu ne yaro yana ƙarami ya fi sati ga ce masa shege ɗan iska tsinanne. Mata suna irin wannan zakin, sun ɗauka wani abu ne mai sauƙi su faɗa, sai yaron ya girma ya zama ɗan daba, kuma abin sai zo ya dame su. Ni ban sani ba halina ba, babansa ba halinsa ba, ya zama ɗan daba, ke kika maida shi ɗan daba, kai maida shi ɗan daba. Duk yanda ɗanka zai ba shi yasa manzo Allah yake cewa la tadu ala anfusikum wala ala auladikum. Manzo Allah ya ce kada ku dinga mummunar addu'a ma kawunanku, kada ku dinga mummunan addu'a ma ƴaƴanku, don gudun kada a dace da lokacin da Allah yake karɓan addu'a ku tsine ku yi addu'ar Allah kuma ya karɓa. Wani ya fita sai ce na nema ni Allah ma ya sa in mutu matsiyaci. In aka dace ka roƙi Allah ya sa ka mutu matsiyaci, a lokacin da ya dace, lokacin da Allah ke karɓan addu'a, za ka mutu da kaya kala ɗaya. Wallahi faci a jikinka sai a irga 99 ɗari ba ɗaya kamar ƙuddaru, faci a jikin rigarka. Kuma duk yadda za ka yi hanyar samu ta buɗu maka, idan wasu suna zuwa daga kaje sai duka ma a kulle musu, ya rasu ya zo. A kuma mutumin da ya san shi a duk abin da taɓa sai ya lalace. Da haka wani musiba ce take bin sa saboda abin da ya jefa kanshi a ciki. Hadisi 200 318. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي ظبيان عن حذيفة قال، حذيفة yake cewa ma tala'ana qaumun qattun illa hukka alaihim la'ana. Manzo Allah ya ce ba a taɓa samun wasu tawaga da suka wa junan su tofin alatsina ba face tsinuwa ta tabbata a kansu. In dai aka samu tawagar da suke wa junan su tofin alatsine, in tsine ma ka tsine min, tsine ma ka tsine min, ka tsine masa ya tsine maka, ana ta tsine tsine, to wannan bala'in tsinuwar nan nesanta su daga rahamar Allah sai ya tabbata a kansu. Idan aka ce nesanta ka da Allah, kar ka tsammani sai an je Allah saka auta fa. Ruwan sama rahama ne. An gane? A wa huwa allazi mai baina yadai rahmati yunshiru sihaba fatasiru sahaban fasuna ila baita fa.
Yursilir riyaha bushran bayna rahmati. Allah sarki shine yake koro iska ta zanto albishir gare ku gabanin saukan wata rahama daga wajen Allah. Wanda yake nawa kenan, ruwan sama rahama ne. To idan ka ce bayi Allah ya nesanta su daga rahamarsa, kana cewa ruwan sama kada Allah ya ba su, to waye sani ne? August ya zo ya wuce a haka. Ba Allah ba ne kawai ya sani? Da haka idan mutane suka zanto masu tsine wa junansu, kowa tsine tsine yake yi, a tsine Allah ya tsine, Allah ta tsine, Allah ya tsine. Talakoki su tsine masu kuɗi, tsinannu ko ba sa ba mu. Masu ce kaga talakawan nan tsinannu ne fa. Talakawa su zauna a majalisa su tsine wa gwamnati, gwamnati ce kaga talakawan nan tsinannu ne fa, kowa ya tsine, Allah ya tsine, kowa yana tsine tsine. Manzo Allah ya ce to albishirin su, wannan tsinuwar ba za ta tafi haka ba sai ta sauka a kansu. Suna ganin Allah maɗaukin sarki na raba wa bayinsa rahama ta kowane ɓangare, su sai Allah ya hana su. Akwai inda a yanzu haka ambaliya ake musu saboda ruwa ya musu yawa, wasu Allah ya hana su. Akwai wanda zaka samu duk wani abu na kwanciyar hankali Allah maɗaukin sarki ya ba su, sai ga wasu wajen Allah ya hana su. Za ga wani waje idan ana baka history rayuwar garin, sai ga kai ina ma a ce a can aka haife ni. To an haife ka cikin tsinannu ma tsinewa kawunan su, ya za ka yi fatan Allah ci ba sa tsine tsine ai. Da haka bayi dole sai sun dinga wa junansu kyakkyawan fata. Duk yadda ranka zai ɓaci, kada ka mutum mummunan baki. Akwai kalmar da zaka faɗa za ta tashi ta yi sama, Allah ya tsinewa ne. In ta yi sama za ta wankwasa ƙofar sama, in mala'iku suka buɗe suka ga tsinuwa ce, sai ta ce a ba wajen wucewarki ba ne nan, koma. Sai ta dawo kan shi wannan wanda aka tsine masa albarkan. In tsinanne ne sai ta da kan shi, dama gidanta ne, angulu ce ta kuma gidanta na tsamiya. Idan ba tsinannen ba ne sai ta danna R, sai ta yo kwana, ta dawo kanka kai sai ka zan tsinannen. Babi na 147, babu malla'ana abdihi fa ataqahu. Babin da zai karantar da mu mutumin da ya tsine wa bawansa. To in dai ka tsine wa bawanka, to ya cancanta ka yanta shi, saboda ka masa wani baki wadda babu wani abin da za ka iya masa a rayuwar duniya da ya ɗan samu relief a ransa na kalmar da ka faɗa masa, sai ka ce kana yanta ka. Hadisi 319, haddathana Ahmad bin Yaqub قال حدثني يزيد بن المقدام بن شريح عن أبيه عن جده قال أخبرتني عائشة. نانا عائشة تاباوا كاكن مقدام بن شريح labari cewa anna Abubakar la'ana ba'd raqiqihi. Wata rana wani cikin bayin sayyidina Abubakar Siddiq ya fusatar da sayyidina Abubakar Siddiq. Duk da Abubakar Siddiq mutum ne wanda yake da taushin hali da sanyin zuciya da rangwame da haƙuri, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mafi sauƙi ga al'umma ta sayyidina Abubakar Siddiq. Ashaddu fi dinillahi Umar, mafi tsanani kuma cikin addinin Allah shine Sayyidina Umar. Shi yasa lokacin da Abubakar yake mulki, idan Sayyidina Umar ya ɗebo zafi, Abubakar sai ce ya Umar, ba haka ya kamata a yi ba, ɗan sassauta. Ya ce babu, a kai musu rundunar yaƙi, a je a yi clearing garin. Sai ce ba haka ya kamata a yi ba. Sai na haka sai dinga rarrashi shi, watan har su faɗa, rai ya ɓaci. Sai na Umar ya koma gida, sai can rai ya ɓaci, sai ya fahimci abin da ya sai na Bakar ba daidai ba ne, sai ya dawo ya ce na dana baka haƙuri. Sai na Bakar sai ya ce na gode wa Allah da ya sanya ni mai sanyi, sai haɗa ni da Umar mai zafi, zafi sai an ɗaga sanyi na, sanyi na sai ɗan sassautar da zafinsa, sai a zo equilibrium. In ba da haka ba, ni zafi kai zafi, ai za a dinga hot plate ne kullum, ai ana hot plate, abin kuma ba kyau. Shugaba in ya zanto kullum yana cikin tension, barna ce za ta yi yawa. In shugaba ya zanto kullum yana cikin lakula ko kuma barna ce za ta faru. Da haka ana so ya zanto nabbi ibadi anni ana lagafu anna azabi wal azabul alim. Ana so ka dan gatsa sai ka dan hura, ya ka dan gatsa ya ka dan hura, haka ake so. Eh, idan lokacin sassauci ya zo, kai sassauci, lokacin zafin ya zo, kai zafi. Amma ba maganan kullun ka zanto kawai ruwa ruwa, abu kaza faru ka ce to ba komai, ba komai, in akwai komai. Kai kuma kai ya zanto kullun kawai a cikin a balbala bala'i ake, a'a ba haka ba ne. Allah ya sa mun gane. To shi yake cewa ya tsine wani daga cikin bayinsa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce ya Ababakrin, mazala ya ce ya Abubakrin, alla'anuna wasiddiquna Kai masu tsinuwa da masu cikakkiyar gaskatawa, kalla wa rabbil ka'abati, ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba wannan halin ya haɗu a waje ɗaya ga mutum guda, ba za su taɓa haɗuwa ba. Ko dai ya zanto siddiq ne baya tsinuwa, ko ya zanto mai tsinuwa ne ba siddiq ba, amma ba zai taɓa yiwuwa ka zanto siddiq ka zanto mai tsinuwa kai duka biyu a waje ɗaya. Wallahi na rantsuwa da ubangijin Ka'aba, wannan ba zai faru ba, ba zai yiwu ba. Da ka dole hali sai ya rinjayi hali ɗaya. Kamar da ka san ba za ka taɓa haɗa auduga da wuta ka ce a zauna lafiya ba, ba za ka taɓa haɗa fetur da wuta ka ce a zauna lafiya ba, to hakan nan ɗabi'un nan guda biyu, tausayin bayin Allah da nesanta bayin Allah daga rahmar Allah, ba za su taɓa haɗuwa a waje ɗaya ba. Maratain aw salasan, annabi ya faɗi wannan har sau biyu ko sau uku. Fa taqa Abubakar yawma idin ba'da daqiqihi. Abubakar Siddiq da ya ji manzo Allah ya faɗi wannan kalmar, sai ga da a ce ya rasa mataki na siddiƙiyansa, to gwanda ya haƙura da wancan tunawa ba halin sa tsautsayi ne sa yayi. Sai ya ce waye na tsine mishi da zo ba ma kai ba ma, da kai da kai da kai da kai duk kun ci albarkacin sa, duk ku tafi na yan taku. Kuna yawan bata min rai, kar a zo wata ran baki na ya ƙara kwaca, duk ku tafi na yafi na yan taku, ya yanta su duka. Summa ja'a nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la a'udu, ya ce ya manzon Allah, in Allah ya yarda wannan abin na aikata ba zan ƙara yi ba. Dama kuma haka ake so. Idan kai laifi aka gaya maka wannan laifi ne, wal azama Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqi alaihi min umurihi, ya zamanto kai niyyar cewa wannan laifin da na tuba na bari, in Allah yadda ba zan ƙara yi ba iya tsawon rayuwata. Wannan niyyar kadai alama ne cewa tubanka na gaskiya ne, taubatan nasuha ne. Amma a lokacin da kake yin laifi kana cewa to bari sai na tsufa, ga babana ma fa yana nan a rai, bai mutu ba har yanzu, zan yi ta yi har sai na tsufa. A'a, wa ya gaya maka cewa za ka tsufan? Shi babanka ɗin ai bai san shi ma zai tsufan ba ai. An gane? Allah ne ya kai shi wannan matakin. Da haka ka yi niyyar cewa ba za ka ƙara laifi ba. To ya ce ba zan ƙara yi ba. Hadisi 148, babu tala'uni bi la'anatillah. Babun da zai karantar da mu ba a so idan za ka tsine ka ce Allah ya tsine maka. Kai Allah ya tsine wa mutum, kar ka dinga faɗa wannan kalmar. Wa bi ghadabillah, ba a so ka ce wani Allah ya fushi da kai. Wa bin nari, ba a so ka ce wani Allah ya tsindima ka a wuta. Kar ka na yin wannan kalmomi. Na faɗa muku ma kwanakin baya, fishin Allah ya fi tsinuwar Allah tsanani. Ash-Shawkani a Sayyid al-Awtar yake cewa, da yake magana akan hadisin mutala'inain, hadisin masu li'ani tsakanin mata da miji, ya ce shi miji da yake zargin matarsa da cikin da yake jikinta ba nasa ba, ai ba abin da zai kai namiji ya zargi matarsa da take gidan shi na aure, kai sai idan yana da wani ƙwaƙƙwaran dalili. Ko miji baya son matarsa, yana da matuƙar wuya ya ce cikin nan cikin shege ne. Iya tsananin abin da namiji yake idan ya tsani mace shine sai ya sake ta, ko? Amma namiji zai ɗauko wannan magana mai nauyi ya ce wannan cikin cikin shege ne, yana da haɗari. Kisa lokacin da aka yi li'ani a zamanin manzon Allah, da wani sahabi ya zo ya ce ya manzon Allah, na tarar da matata da wani, da aka cikin nan ba nawa ba ne. Wa ka tarar? Manzon Allah ya ce, sai ya ce na tarar shi, na tarar da ita da wani. Manzon Allah ya ce a kira ta. Aka kira matar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ko dai ka kawo shaida ko kuma maka bulala kazafi, bulala 80. Manzo Allah, sai sahabin ya ce ya manzon Allah, in ga matata da wani kuma ku zane ni? Ya ce Allah maɗaukakin sarki zai saukar da ayar da za ta wanke ni, bai kamata a mun bulala bayan na gani. Kawai sai Allah ya saukar da ayoyin li'ani. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Az-zani to ta aka ji maganan li'ani, walladhina yamuna azwajahum wa la yakunu shuhada illa arba illa anfusahum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqina wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana minal kadhibina.
Wadda an hal azaba an tashar arba'a shahadatin billahi innahu laminal kazibina wal khamisatu anna ghadaballahi alaiha in kana minas sadiqina. Wannan zuben malamai suka ce in ba maganan Allah ba wanda ya tsara haka. Kazibina sadiqina kowa yayi. To shine sai in shi sai aka ce tsinuwa dan akwai ƙanshin gaskiya a abin da ƙwaƙwalwa za ta fi na a tare da shi. Ita kuma da ake zargi ita aka fi tsammanin cewa za ta iya yi din. Aka sauka da ayin li'ani, manzo Allah ya kira su ya ce su yi tufin alatsi ne. Shi ko sahabi yana zuwa ya tufin alatsi ne. Ɗaya li'ani. Aka kira ta da ta yi na huɗu, na biyar da za ta ce fushin Allah ya tabbata a kawai kamis ta anna ghadaballahi alaiha. Sai annabi ya ce mata ki kula fa da abin da zaki faɗa. Sahabbai suka ce to wance ki kula fa da abin da zaki faɗa. Sai ta juya ta kalli danginta. Ta kalli danginta ta ce kai, in fa na kuskura na janye maganan nan ya tabbata cikin nan na wane ne. Da in sa kaina da ƙabilata a cikin abun kunya a yau, na bar abun kunya da za ana zagin ƙabilata iya ƙarshen rayuwata, gwanda a je lahira a gama duka. Kawai ta shiga a miliyan. Ta yi fushin. Manzo Allah ya ce to an raba tsakaninku. Annabi sai ya ce idan aka haifo yaron kuka gan shi mai faffaɗan dunduniya, mai siraran ƙafofi, to na kwarto ne. Kwatan to haka yake. Matar ta je ta zauna a gida, dinga renon ciki, tana ta renon ciki. Malam Muhammad ta gama renon abinta, ashe ɗan shege ne. Tana aifo shi, ana goge shi a jini. Aka ce ya manzo Allah, yadda ka sifanta yaron wajen ƙaurinsa da ƙafarsa da niyyarsa, wallahi haka ya fito. Yadda ka san shi da kwartan, yadda ka san an raba kunu. Manzo Allah ya ce ba dan Allah ya saukar da ayoyi a kansu sun yi li'ani ba, annabi ce da ni da ita akwai wani sabon kes. Na mata wa'azi, na mata wa'azi, na hana ta, ta ƙi, ta je ta yi wannan aikin. Kenan mazinaciya ce ba? Amma kes ɗin li'ani ya ɗauke maganan haddin zina. Da annabi ya jefe ta. To shi yasa ba a so ka ce Allah ya tsine wa ne. Wani kuma ya gada sai ce wallahi tallahi idan ba haka ba ne Allah ya tsine min albarka. Astaghfirullah. Kai ka san me kake faɗa kuwa? Wani shashashan fa akan abin da ya san ba haka ya ce Allah ya tsine masa albarka. Ko ba haka ba ne? Wani in aka raba shi faɗa sai ce in ya bari Allah ya tsine masa albarka, kuma zai barin. A'a, ai gwanda ka je kai faɗan ai da kalmar da ka faɗan. Kuma kada ka ce Allah ya fushi da ni. In na yi kaza kaza to Allah ya fushi da ni. In na bar kaza kaza to Allah ya fushi da ni. Kar ka yadda. Kuma kada ka yadda idan abi faru ka ce to ni Allah wanda ma Allah ya sani a jahannama ya kona ni. Kar ka yadda. Ko mutum ya ɓata ma rai ka ce wani Allah ya sa ka a wuta, baka san wutar ba ce. Da ka san yadda wutar take ba za ka yi fatan ko Fir'auna ya shiga ba. Wannan zafin da yake damun mu daga jiya zuwa yau, numfashin jahannama ne fa. Idan ta ja iska shine sanyi, in ta fitar shine wannan zafin da muke ji. Jahannaman nan tana ƙarƙashin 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 ƙasan bakwai, tsakaninta da duniya daga ƙasa akwai ruwa, daga ruwa akwai ƙasa, daga ƙasa akwai ruwa, har ƙasan bakwai. Ga halittu, ga barriers da Allah ya sa. Mutanen abin nan da suka fara tonon rami suna so su gano alfanun da yake ƙarƙashin ƙasa. China ma sun yi, gabanin su akwai Rasha sun yi. Da suka yi tafiya mai nisa, suna sa ƙarafuna, suna sa mic su dinga jin ababen da suke ƙarƙashin ƙasa. Suka fara ji wata kururuwa. Mic ɗin daga inda ya faɗa kururuwan, mic ɗin ma ya melting.
In yanzu a ce misali tsakanin inda mayaƙin ya je da jahannama ya kai tafiyar tazara da ke tsakanin duniya zuwa rana, wannan mayaƙin ya ƙone, ka gaya min ya bawa zai rayu a cikin wannan wajen? Rayu? Fanima? In yanzu a ce misali tsakanin inda mayaƙin ya melting da inda jahannama take a ce ya kai tazara da ke kaman tsakanin duniya zuwa rana, amma mayaƙin ya melting, in mutum ya aka sa shi a wannan wajen, ka gaya min ta ya zai fara rayuwa? Ba a kai ka cikin jahannama ba, ƙarfe ma ya narke. Wasu sun fara tonon shekara 150 baya da ya wuce, wasu shekara 90 sai a ƙura kai da tonon, don ba za a iya wucewa ba. Kai kuma sai kake mutum addu'a Allah ya sa ka a wuta. Wani ya fusata da kai zai na cewa Allah ya ni gwanda Allah ya ƙona ni ma an je lahira. Wani kuma wai fa shedan yana da hudba kala kala. In zai yi sabon Allah shedan sai ya gaya masa cewa a to yayi an ce mumini baya dawama a wuta, sai dai ba a dawama ba matsala, in ya shiga ai zai fita, bari yayi sabon Allah. Kai ka san me ake cewa jahannamin kuwa? Annabi ya ba mu labarin wani mutumi da ya fi kowa ni'ima a duniya. Wasu malamai suka ce ɗan ƙaruna ne. Inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhim wa atina min kunuzi ma inna mafatiha la tanu bil usbati ul quwwati idh qala lahu qaumu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Duk wani arzikin duniya da kake so ka gani, Allah danka danka dan ƙaruna. Guna zai shuka, Allah ya maida masa guna ta kuma gwalagwalai. Ya yi rayuwa ta ni'ima. Allah ya ce fa kharaja ala qaumi fi zinati. Allah ne fa ce ya fito wa mutane cikin ado da kwalliya da kawa da gayi. Allah ne fa ya ce yayi gayi. Gayi ya kai gayi ko bai kai ba? Mutane sai ga suke ya laitana mithla ma utiya Qarun innahu lazu haz. Ya laita lana, suka ce ya kai tanmu, ya Allah ka ba mu mithla ma utiya Qarun, ka ba mu kwatankaci abin da ka ba dan Qaruna, innahu lazu hazzin azim. Gaskiya ka so ne babba mai girma. Amma manzo Allah ya ce in aka kawo mutumin da yafi kowa jin daɗi a duniya, ba sa shi za a yi auta ba, flashin za a masa irin mai star ɗin nan. In ga flashin ne ma wanda ka kusa ɗauka ai da mai star tit kawai ɗauke, ana sa shi za a tsamo shi, za a ajiye shi a gefe. Manzo Allah ya ce Allah zai sa a tambaye shi, shin ya taɓa jin daɗi tunda Allah ya ce shi tunda aka halicce shi a cikin jahannama yake? Shi da ma'ana aka halicce shi, a nan ya rayu, a nan ya zauna, har yanzu yanzu ne ko aka ciro shi, amma tunda a nan yake. Ya manta abin da duk ya samu a baya. To wannan wajen ne fa kake wa mutum wai fatan Allah ya saka, ko kiwa kanka fatan Allah ya saka. A Samarkandi ya ce inda za a ɗauko garwashin jahannama ƙwaya ɗaya a ajiye shi a ƙarshen duniya ta gabas, duk halittu da ke ƙarshen duniya ta yamma ba za su yi rai ba, sai sun babbake. Halittu da ke ƙarshen duniya ta yamma sai sun babbake, babu abin da a duniya zai yi rai, komai sai ya ƙone, garwashi ƙwaya ɗaya. حديث 320. حدثنا مسلم قال حدثنا هشام عن قتادة عن الحسن عن سمرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. سمرة yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sila'anu bi la'anatillah. Duk tsinuwar da za ku yi, ku yi hankali, kada kuna tsinuwa da tsinuwar Allah. Allah ya tsine ku kiyaye ta. Wala bi ghadabillah, kada kuna ce mutum Allah ya fushi da shi. Wala bin nari, kada kuna wa mutum tsinuwa ko kuna mutum bakin Allah ya sa shi a wuta, kar kuna yi. Wata riwaya manzo Allah ya ce wala bi jahannam, kada kuna wa mutum bakin Allah ya sa shi a wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Babi na 149, babu la'anil kafir. Babin me matsayin tsinewa kafiri kuma. Wannan gashi nan kafiri ne, shin ya halatta a tsine masa? Ala la'natullahi alal kafirin. Tabbas tsino Allah ta tabbata ga kafirai. Hadisi 321. حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا مروان بن معاوية حدثنا يزيد عن أبي حازم عن أبي هريرة قال أبو هريرة ne yake cewa qila ya rasulullah, aka ce wata rana aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ud'u Allah alal mushrikin, ya manzo Allah ka roki Allah mana akan mushrikai, ka roki Allah ya halaka su, ya dammarar da su, Ya tsine musu, ya babbaka su, ko ka Allah mu kai mu kafirai mummunan addu'a. Qala, annabi sai ce lam ub'ath la'anan, Allah bai turo ni in zanto mai yawan tsinuwa ba, walakin bu'ithtu rahmatan. Annabi ce ni fa Allah ya ce in zanto jin kai ne ga bayinsa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Manzo Allah mai jin kai ne, mai tausayi. Yasa ga sha nabiyur rahma. Inna arsala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka faje ka zanto rahama ne ga bayin Allah. Manzo Allah annabin rahama ne. Da ga sai ya ce ni ba a tunin zanto mai yawan tsinuwa ba, ba wannan ka turo ni ba. Hadisi babin 150, babun namam, babun annamimanci. Annamimanci shine ka ɗauki magana a bakin wannan ka kawo wannan da niyyar ka ɓata tsakaninsu, shi ake cewa annamimanci. Wannan ka san dama tsakanin shi da wannan babu shiri, sai ka ɗauko labarin shi ka gaya wa wannan, ka ɗauki labarin wannan ka gaya wa wannan, da nufin ka ɓata tsakaninsu, shi ake cewa annamimanci. Amma idan faɗa suka yi kake kai kawo dan ka gyara, nan kuma lada za ka samu. An fahimta? Amma dan ka ƙara ruta wutar fitina ta ƙi mutuwa ta yi ta ci, dan kai kuma anan kake samun abinci, ka ci bala'i. حدثنا محمد قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن همام كنا مع حذيفة فقيل له. همام yake cewa wata rana muna tare da Huzaifah bin Yamani, sai aka ce masa inna rajulan yarfa'u al-haditha ila Uthmana. Aka ce ga nan fa wani mutumi yana ɗaga wata magana cewa Sayyidina Usman ne ya faɗi. Aka zo aka gaya Huzaifa cewa wane wane na faɗin magana yana cewa Usman ne ya faɗa. Faqala Huzaifa, Huzaifa sai ya ce samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la yadkhulu jannata qattatun. Manzala ya ce dukkan mai yaɗa maganganu tsakanin mutane da nufin ya ɓata tsakaninsu, annabi ce ba zai shiga aljanna ba. Irin wayannan hadisan malaman ahlus sunna suna musu fassarori kamar haka. Wasu malamai suka ce ana nufin duk wanda ya halatta annamimanci ne ba zai shiga aljanna ba, dan ya halattar da abin da Allah ya haramta. An gane? Abu na biyu, wasu malamai suka ce ana nufin la yadkhulu jannata qatatu, me annamimanci ba zai shiga aljanna ba, ana nufin a tawaga farko da mutanen kirki za su shiga, shi ba za a shiga da shi ba. Sai an dan sa shi a wuta tukunna, an dan gasa shi, sai a fidda shi ya shiga. Amma dukkan wani zunubi, duk girmansa da bawa yake, matuƙar babu shirka, to komin laifinsa idan ya je lahira na ƙashin mashiyar Allah, yana ƙashin ganin daman Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah sarki bai gafarta wa bawa idan ya masa shirka, amma duk wani abu kuma bayan shirka Allah yana yafewa. Shi yasa Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ya ce dukkan wanda yake wa Allah shirka to ya bata bata mai nisan gaske. In ka je wa Allah da caca da zina da gulma da annamimanci da kaza da kaza, in ka je lahira kana ƙarƙashin ganin daman Allah. Idan Ubangiji ya so ka da rahama sai ci ya yafe maka, tafi aljanna. Dama ai shi yake dama azabtar da kai ko? To ya ce ba zai azabtar da kai ba. In kuma ya so sai ce a auna ayyukanka. Idan aka auna munanan sun fi yawa akan kyawawan, Allah sai ce ku sa shi a jahannama ya sakan ɗaya ku cire shi. Kit sakan ɗaya ba? Ana magana za ka kamar shekara 300 ne fa na duniya. Bai kawo shekara 80 da wani abu ne soyi. Eh, za ka yi. To ko kwana ko jahannaman nan ka san me muke roƙon Allah? Kawai sai mun wuce mu ce ina take, a ce tana baya, mu ce can tarɗe ba ta yi baya ba. Wallahi, wallahi ganin ta ma wallahi ba masu. Allah ne shi da wallahi. Kawai sai muke irin wul ina take? Tana baya, ko juya hankali ta ba zan yi wallahi.
In za ka juya matsalarka. Eh, ka sani ko ka juya cewa illa mar'atahu wala yaltafit minkum ahadun illa ra'atahu innahu musibuha ma asau inna ma'idahum musu alaysa subu biqarib. Kawai shikenan ka je garin juyowa a ce dawo. A lahira babu haka. Ai akwai abin da zaka ce bari kalla ga ya yake banda jahannama. Look at vulcanization. Ka kalli aman dutse. Ko a waya kake kallon aman dutse, ka kalli bala'in da yake faruwa a cikinsa. Duk abin da ake so a fasa shi sai an sa masa bomb za a fasa shi. Ka ga wuta ta narka shi. Wutar da ta narka shi kai ka san ba za ta fi ƙarfinka. Idan za a fasa dutse da me ake fasa? Da bomba da nakiya. Amma idan ka ga aka samu wannan wutan dutsen, wallahi tana matsayin da ƙasar ruwa haka take mai da shi ta wuce. Na gurin vulcanization shekaran jiya da aka yi a wata ƙasa, da dutsen ya taho, wutar a narke tana daka dutsen, da ya wuce ta kan titi, kwaltar yadda ka san ba taɓa zuwa kwalta a wajen ba, haka wajen ya koma. Wutar ta cinye kwaltan alfashi, ta cinye, wucewa kawai ta yi. A wutar dutsen ta narko dutse ne ta wuce da shi wajen yadda ka san ba taɓa zuba kwalta ba, har rami sai da ta tona kwalta fa. Kai yanzu aka ce a sa ka a nan ma, ta yana za ka fara? To shi yasa aka ce kada ka dinga wa mutum irin wannan bakin. Huzaifa sai ya ce da manzo Allah ya ce me kai kawo tsakanin al'umma dai ba tsakanin su ba zai shiga aljanna ba. To kaga idan yanzu baka shiga, ka shiga wuta, to girman azabar da zaka sha ka iya cewa kaman baka shiga ba ne. A malamai suka ce, Ibn Hajar yake cewa akwai mai tsakanin annamam da alqattat. Annamam shine wanda za ku yi magana da shi baki da baki, ya ɗauko ya zo ya gaya wannan bakinsa zuwa kunnensa. Ya ɗauki magana daga bakin wannan zuwa kunnensa, ya zo ya gaya wa wannan daga bakinsa kuma zuwa kunnensa, zai ba da tsakaninsu. Wannan annamam. Alƙattatu shi kuma shine wanda zai ɓuya yana jin magana da wannan yake, shi mutumin da ya ɓuyan wannan bai san yana nan ba, yana jin maganganunsa, zai ɗauki wannan maganin ya je ya gaya wa wani don ya ɓata tsakaninsu. Shi wannan shine alƙattatu. Annamam da baki na faɗa mai, alƙattat ban san ya ji ni ba. Shi yasa malamai suke ta tattaunawa akan tracking da kamfanonuwa suke na muryoyin mutane da su WhatsApp da su waye a matsayin shi a addini. Shin yana cikin wannan ko baya ciki? Ai jin asirinka ne ai. Imam Al-Ghazali ya ce duk lokacin da wani ya kawo maka maganan wani da dama tsakaninka da shi akwai damuwa, akwai matsala. Ai akwai wanda ana kawo maka labari sai ka san ba da babu komai ai. Amma wanda tsakaninka da shi akwai damuwa, ya ce kai karan kanka aiki guda shida ya hau kanka. In ka bar shi ta bakin ba, kai ma kana laifi a wajen Allah. Abu na farko shine ka ƙaryata shi. Yana fara magana, ka ji wani, ka ji abin da wani ya gaya min kuwa a kanka? Ce to na gode, ba na son ji. Duk abin da zaka faɗa ma na san ƙarya ne. Astaghfirullah, baka tsaya ka ji ba, ka ce to ba zan ji ba, ko zan ji a dole ne. Maƙaryaci kawai. Shi kuma munafiki ma idan bakin sa bai faɗa ba, kasa rufuwa yake bakin. Bakin har motsi za ga yana yi. So yake sai ya idar. Wallahi alazim. Ai abu ne da yake da harka da shedan. Abu na farko shine ka ƙaryata shi. Ci a ƙarya ne, ƙarya ne. Wani ba zai mun haka ba. Ko da tsakaninmu da shi akwai matsala, wannan abin dai ba zai mun ba. Kawai ba zai mun ba. Abu na biyu, ba a so ka munana wa wanda aka ɗauko maganarsa zato. Ko da ka ba da dama ka ji, ko bayan ka ƙaryata, ko kamun ka je ƙaryata, to kada ka yadda zuciyarka ta amince cewa eh wanan kuma ya faɗa. In ka yadda, shi ya ci nasara a kanka. Ka ƙaryata kanka cewa bai faɗa ba. Allah sarki wani zaka na ce na mun ma addu'a.
Wani za ka yana cin yana kaza, ka ƙaryata, ka kar ka muna masa zato. Sannan abu na uku, kada bayan ka ƙaryata wancan mutumin, ka ƙaryata kai ka to kuma fa, amma fa whenever you saw a smoke, there must be a fire under it. Amma fa in an ce an ga hayaƙi fa, akwai alamun wuta, ya kamata in je in bincika. Shi dai ban yarda da abin da ya faɗa ba, ban amince ba, amma bari in bincika. Ka faɗi. Allah ya ce wala tajassasu, kada ku dinga bincike na gano kwaf ɗin mutane, kada ka yi bincike. Sannan shi wannan mutumin da ya zo ma gulman, ka tsaya ka masa nasiha, ka masa wa'azi ya daina wannan annamimancin. Sannan ana so ka nuna mishi fushinka a fuska. Kana shani ba na cike da irin wayannan ababan, kai ka ji ko? An gaya ma kowa ma soko ne? Oh, yanzu ka ɗauko magana shi ka faɗa mun. Ni ma kana so in faɗa ka je gaya mai ko? To ba da ni ba, man nuqila ilaika nuqila minka. Duk wanda ya ɗauko labari ya gaya maka, kai kuma soko sakarai, ka buɗe kunne kana jin shi, jira yake ka faɗa ya je shi ma ya idar. Sunnatullahi lati qad khalat fi ibadihi ne. Wannan sunnar Allah ce cikin bayinsa. In dai ka buɗe kunne kana jin labarurrukan mutane, to ka sani kai ma ana jin labarurrukan ka. Wannan shine sunnar Allah. Lokacin da ka toshe jin labarurrukan mutane, to Allah zai toshe kowa ku ji labarinka. Sai ga Allah na tarfa maka asiri, kana ta rayuwa cikin rufin asirin Allah. Ba wanda yake sanin ya kake kake, saboda ka rufe asirin wasu, Allah ma sai rufe naka. Sannan kada ka yadda a ɗabi'ar da ka san mara kyau ce kawai wani faɗa, to kai kuma kada ka yadda ta zama ɗabi'arka. Kada kana hana wasu kuma kai kana yi. Lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Da ka ba a su. Hadisi 323. حدثنا محمد قال حدثنا مسدد حدثنا بشر بن مفضل حدثنا عبد الله بن عثمان بن خثيم عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بخياركم. Mazala ce, shin bazan gaya muku su waye ne zababbu a cikin ku mafiya albarka, mafiya alkhairi? Qalu bala. Sahabbai suka ce manzo Allah, gaya mana. Qala, annabi sai ce alladhina idza ru'u dhikrallah, su ne bayin Allah da ana ganin su za su tunatar da kai Allah. Kana ganin su kawai zaka ga wata sifa ta wani sahabi sahabi haka a jikin su. Tsoron Allahnsa kawai, gemun sannan masha Allah, tawali'unsa, tsoron Allahnsa, karatun Qur'an shi, dan asuwakin shi ƙato a aljihunsa, ka gane dan wani Hisnul Muslim ɗin shi, kana ganin shi ya tunatar da kai ambatan Allah. To manzo Allah ya ce wannan su ne fi alkhairi. In an gansu ana tuna Allah. Akan amma akwai da kana ganin shi ba Allah zaka tuna ba, shi dan zaka tuna. Afala akhbirukum bi shirarikum, manzo Allah ya ce shin bazan labarta muku su waye mafi sharri a cikin ku ba? Qalu bala. Sai suka ce ga mana ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce almasha'una bin namima. Su ne mutanen da suke yawo da annabimanci tsakanin mutane. Almufsiduna bainal ahibba, su ne da suke ɓata tsakanin masoya. Kana so na, ina son ka, wani tsinanne ya zo ya shiga ya aikin tsinanci. An hana tsinuwa. Eh, to wani annamimi ya zo ya shiga sai ya ɓata. Ba a so. Ana so ya zanto kai ƙoƙarinka kullum shine ya za ka gyara zaman bayin Allah ya ƙara inganci. Shi Imam Al-Ghazali yake cewa shi fa annamimanci ana yin shi da magana, ana yin shi da aiki. Akwai wanda wani aiki zai zo a wajenka kawai sai ya haɗa ka bala'i da wani, ko ya rusa wata fita tsakaninka da wani, aiki kawai zai yi. Sannan malamai suka ce akwai lokacin da annamimanci yake zantowa abin da za ka samu lada, shine ya zanto wani ya zo ya ɓata tsakanin mutane, ka ji ɓatawar, kai kuma sai ka zo ka yi irin aikin shi amma na gyarawa, lada za ka samu. Wannan Allah sarki ba azaba zai maka ba. To shine yake cewa albawuna albura al'anat. Manzala ya ce masu neman halaka da tsanani, masu neman halaka da tsanani ga bayin Allah na ƙwarai. Duk wanda ya yana so ya ɓata tsakanin wani da wani, to yana so ya sa su a cikin tsanani ne. Lokacin da yanzu ka kunna wutar fitina tsakanin mutane guda biyu suka fara gaba, ka halakar da su ai.
Manzo Allah ya ce idan mutane suka yi kwana 3 ba sa magana musulmai, sallar su la yaqbalu Allahu lahum sarfan wala adlan, farillar su da nafila duk Allah ba zai karɓa ba. In suka wuce kwana 3 suna gaba ba su daina ba, adin gura kawai suke yi. Sallar tana nan, manzo Allah ya ce sallar su ba ta wuce kokon kansu, a iya nan kawai za a bar ma kayanka. Malamai sun tattauna game da wai shin idan kuka yi sulhu za a karɓa? Albani a cikin fatawa Albani ya ce in har tun farko za a karɓa, me yasa Allah zai ki karɓa? Kuma sai ka yi, ka ƙi, ka zama arni. Ka yi, ba za a karɓa ba. Me ake so? Ka je ku yi sulhu. Kan ku sami shi ƙofa da asuba, kana ɗan laziminka, ina fitowa, ina gajiyawa na lafiya lau, ya gida, mu dan samu waje mu zauna mana. Me ne? Ka ce a'a ba ya haƙuri, samu waje mu zauna. In kai ba gane ba, so yake ɓata maka ibada. Idan kai yanzu a tsarin rayuwarka kullum za ka yi karanta Ƙur'ani izu 5, izu 6, rawatib, qiyamul layl, azkar, kaza kaza kaza, ba a karɓa. Shi kuma dama daga sallah sai sallah, farilla iya farilla, wa ya fi cutuwa? Ka gani? To kai sai ka auna ga fa wannan fa ashe mugu ne fa, ya fahimci na fi shi ibada ne yake so ya barar min. Kar ka dai barar maka. Idan ka je ka ce salamu alaikum, sai kawar da kai, kai free. An gina ma gida a aljanna, shi kuma duk laifin yanzu yana kansa. Sallama an ka masa shikenan kai free. Wata riwaya sau ɗaya, wata riwaya sau uku. Da haka tana da matuƙar fitina. Sheɗan ne yake so ya dinga raba kan musulmai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.